أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta yi daidai da 23 ga watan masu albashi daidai 2022. Da sha Allah ƙara haɗa mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda muke gabatarwa albarkacin wannan wata mai alfarma na Ramadan, kuma daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaruka Waji. Yau insha Allah, kamar yadda dai har zuwa wannan lokaci muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma da yardar Allah za mu tashi aya ta 100 da 20 da nawa? Anya? Ai mun wuce da shida ko? A ina gada ya? Da tara ko? To mu je zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wannan yi wata yi ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin rabbana wa ba'ath fihim rasulan, cikin addu'o'in da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya dangayi, wanda in ba a manta ba a jiya ayoyin da suka zo a ƙarshe-ƙarshen tafsirinmu, wato tun da kan jarrabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa Annabi Ibrahim da wasu kalmomi wanda ya sanya shi jagora a bayan ƙasa. To haka albarkacin wannan da tsayuwarsa ga ɗaki mai alfarma wajen ainihin wato gina wannan harsashi da suka sake mayarwa, to kuma a ƙarshe ya yi ta addu'a akan wannan ƙasa mai alfarma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya ƙasar nan ta zanto amintacciya, a sa wasu jama'a da za su dinga kai komo a cikinta, ana zuwa ana aikin hajji ana umara, kuma su zamanto masu tsarkake wannan ɗaki mai alfarma, su tsarkake shi daga ainihin wato masu ibada ta ɗawafi da kuma itikafi da kuma salloli. To har wa inda kuke ƙara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta wannan ƙasa da aminci da kuma azurta wannan ahali nata baki ɗaya daga kayan marmari ga wanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce to waɗanda masu kafirce ɗin su ma ba za a ƙyale su ba, za a ɗanɗana musu ko da yaya, amma dai wata jahannama tana nan tana jiran su, wannan kuwa ya muna ne zaman to makoma. To sai Ubangiji ya ƙara da cewa rabbana waj'alna muslimaina laka, ya Allah ka sanya mu masu biyayya a gare ka, musallama mu miƙa wuya mu zama musulmai, wa min zurriyatina, haka daga zuriyar mu ummatan muslima, ya zama da cewar su ma masu miƙa wuya ne. Wa arina manasikana, da haka ka nuna mana hukunce hukuncen aikin hajjin mu, wa tub alaina, Kuma Allah karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim. Lalle kai mai yawan karɓar tuba ne, kuma Allah kai mai yawan jan kai ne. To shine ce rabbana, ya ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, Allah ka aiko musu da manzo, minhum, daga gare su, yatlu alaihim, wanda zai dinga karanta musu alqur'ani, shine yatlu alaihim ayatuka, wanda zai dinga karanta musu ayoyinka, shine wanda alqur'ani, wa yu'allimuhumul kitab, yana koyar da su wannan littafi, shine dai alqur'ani din, wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ga alqur'ani ga kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuzakkihim, yana mai tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, lalle kai ma abocin buwaya ne kuma kai gwani ne mai hikima. Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yarghabu an millati Ibrahim, wane ne wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsa, sai wanda yake ya riga ya wawantar da kansa. Wawa soko shine zai ce babu shi babu wannan tafarki na gaskiya, domin wannan addini shine addini mai kakke din wanda babu karkata a cikinsa. Wannan shine ma'anin millatu Ibrahim, sunan masallacin namu ko? Hanya Annabi Ibrahim mai kakkiyawa da babu karkata ko yaya, wadda za a tsaya a addini na gaske a ciki. Allah ya datar da mu. To don haka babu mai kyamatarta ya ce ba shi ba ita, ya ƙi kwaɗaituwa, ya ƙi ƙoƙarin samun alkhairin da yake tare da wannan tafarki wajen mai bautar Allah shi kaɗai. Shi ne ma'anar hanyar Annabi Ibrahim. Ai kun ga duk waɗannan gumakan ya biya sassabe su, duk ya sare su, ce mai amfaninsu? Ya duba ƙaton cikin rataya masa gatarin, ya tafiya sai rabu da shi. Dama kuma gari ba kowa a lokacin. Aka yi gangan ko aka zo aka ga ta'addanci, aka ce a a a a man fa'ala hadha li alihatina, waye wannan ta'addancin ga allolinmu? Wai allolinsa ne. Kai kaji katakon ya tsaya aka sare shi, amma kuma wai Allah ne. To kun ga wannan ai shirme ne. Wannan irin Allah ne ya zo ya sha sara kuma ya tsaya yana jin sara? Ai ko dabba ce ta ji an dake ta, ta fita a guje, ko ba haka ba? Amma shi sai da dai ragargaje su gaba ɗaya, saboda haka ya bar guda ɗaya. Wa aikata wannan? A wanda ya ce samina fatan ya zukuruhum ya kalu lahu Ibrahim. Akwai wani matashi wanda muka ji ana ce masa Ibrahim, wai ba a ma san shi ba. Ka san ana son wai ma wulakanci, sai a nuna wani kai sai ka zo a dinga cewa wane ne ne wannan? An fa san ka, an ga fuskar ka, amma waye? Saboda a ragargaza ka, a nuna wai kai baka isa komai ba. Saboda haka aka ce aje a zo da shi ala ayyunan nas la'allahum yashhadu. Aje a zo da shi gaban mutane ko ya shaida haka. Ce kai ne kai wa allolinmu haka? Ya ce a'a, bal fa'alahum kabirun hadha fas'aluhu in kanu yantiquna. Wannan shirgegen katan cikin shi yayi wannan abu, amma ku tambaye shi in yana magana ko? To daga nan suka bayyance, to a'a, to wannan fa ya gama caje su kaf gaba ɗaya. Shi su ne wannan sun san baya magana, amma an ce a tambaye shi, tunda shi ma an kira shi ana tambayarsa. To yaya ga Allah da suke bauta shi ba za a tambaye shi ba? Gaya mana wane ne? Ce ku tambaye shi inda yana magana. To baya yi, sai an motsa shi ma zai motsa. Don haka kaga ya zama mushirmanci kenan. To wannan ta sa suka fahimci to ai abu ya zo da renin hankali, yanzu kawai a je haɗa gangan ko a nemi taimako. Mai zai wa Annabi Ibrahim? Aka zauna aka yi mitin, aka ce kawai ku kona shi. Shi ne kowa ya kawo gudunmuwarsa, mai itace na kawo, mai fetur na kawo, mai duk wani abin da zai iya zama makamashi ga wannan abin nan ɗin aka zo aka yi. Muguwar halitta tsaka ita ta zo ta hura wutar, wutar ta ƙi kama, amma don mugunta ita ta zo. Don haka shi kenan wuta ta kama. Shi yasa ma'aikin Allah ya ce in kun ganta ku yi mata dukan kwaf ɗaya, kana zabga mata duka, inda kai duka ɗaya ta mutu lada 100 Allah zai baka, saboda muguwa ce. Mai amfaninta? Idan ka idan ta kar ka saurara mata, idan ka idan ta wallahi kar ka bata. In ma magani za ka so sa mata magani ta ci ta mutu, Allah zai baka lada. Allah ta'ala ya datar da mu. Al'amarin sai a hankali. To ba wanda zai kyamaci wannan addinin, ya tsaya tsayin daka ne domin bai kiyaye mana martabar wannan addinin. Alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah, saboda haka zai cika shi ya kuma cika.
To dan haka ba wanda zai kyamaci wannan tafiya ta Annabi Ibrahim sai wanda ya wawantar da kansa. Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya. Hakika a gidan duniya mun tsarkake shi, bai da laifin komai, mutumin arziki ne, mutumin kirki. Wato Allah ya ce mun zaɓe shi dangane da mu bashi aikenmu, saƙonmu ya je ya isar. Shi yasa kullum ina gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin zaɓin da Allah ya mana mal. Kun ga sai da aka yi tankaɗe da rairaya aka duba ya zama tofiyayye a cikin duk halittun da Allah ya gaba ɗaya. To haka sauran annabawa ko manzanni Allah sai ya duba ya caje. Kun ga zaɓe ne ya ce wala qad istafainahu fid dunya. Hakika a gidan duniya mun zaɓe shi, mun zaɓe shi, mun danka masa manzancin mu domin ya je ya isar mana da wannan manzancin. Kuma Allah ya ce mun ɗaukaki al'amarin sha'aninsa, don haka matsayinsa da mukamansa ya zama to tsayayye ne. Dole ka kalla, dole ka yaba, dole kuma ka ji daɗi insha Allah. Sai dai ƙiyayya da gaba da hasara, to wannan sai ta sa mutum ya ji baya so. To amma babu wanda zai wannan in ba wanda ya wawantar da kansa ba, so ko sakarai. Allah kiyaye. Wanda ku gagge da wauta to jahili, wanda ya jahilci harkar gaba ɗaya, duk yanda za ka yi da shi ka ce zo ga hanya Annabi Ibrahim ka zo mu tafi a kanta, zai ce a shi wallahi ba zai wannan hanyar ba, dan ba ta yi masa ba. To jahilci ne zai ja masa. Don haka shi ko jahili akwai wauta, akwai wauta. Ai shi yasa ake cewa mutum ya kiyaye irin ya zamanto mazawayen kasuwa ɗin nan, baya da aiki sai bonono a titi, kai kai kaza ɗin nan yana daga murya kamar jaki, inna ankaral aswati la sautan hamir. Irin wannan sautin to sautin jaki ne. Shi yasa Luqman al-Hakim ya ja kunnan ɗansa ya ce to kai ɗana ahir da irin wannan ka titi ana jin ka kana hayaniya, ka zamanto yaron da duk wanda ya ganka zai ce yaron nan ya san kansa wallahi, saboda shi bai iya hayaniya ba. Za a gan shi irin silent ɗin nan ko a nutse a kintse. Saboda haka ba ɗan daga murya. In wani za a kira masa sai ce maza kaga wancan, ya ce maza lalace ya kira mun shi, ko ya buga masa waya ya ce a gani na biyo ka kuma yana tafi. Amma to amma sai gaji ya taho ga manya fa a gabansa yana ji, amma to dan Allah wannan babban ya jiyo kalle ka me zai ɗauke ka? Da kai da karen da yake titi ba me bambancin ku? Mutum da dabba kawai. Kai da aka zo a ce wannan mutum ne, wancan kuma kare ne. Amma yanda kare yake haushi, kai ma ka to kana haushi. Yanzu halinka ya zama halin me? Ban fada ba, ko na fada? Eh, amma na ji wani ya ce halin kare, shi ne ce ni ban fada ba ko? Yawwa. To ai shi wanda ya san kansa yake da ilimi kuma yake da tarbiyya, ai ba ma ya irin wannan, ba irin wannan. Ko mantawa yana yi sai fahimci ai kuskure, subhanallah. To wannan kuma kuskure ai yana kan kowa ko? Eh, akwai mantuwa da Allah ya mana irin wannan. To amma kana kiyayewa, kana kiyayewa a hankali a hankali za ka daina. Shi kansa wanda zai kalle ka da wannan abin, wallahi kuskure kai yana ganewa, saboda zai ga ayya kunya ta kama ka, sai ce kashi Allah sarki. Shi kansa sai maka uzuri, saboda ya san ba halinka ba ne. Subutar baki ba tana faruwa ba. To dan haka wannan subutar baki shi kenan, ba laifin ka ba ne, laifin wannan dan subul da bakan ne ya dan faru. To saboda haka ai babu komai, sai kuma a kiyaye gaba, a ce Allah ya kiyaye. To da haka sai Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya, mun zaɓe shi a gidan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma lalle a gidan lahira ina daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya inganta rayuwarsu, suna cikin salihan bayi, mutanen kirki, mutanen ƙwarai. To Allah ya yi wannan zaɓin ya kuma ajiye wannan zaɓi, ya cancanta, wannan zaɓi ya dace. Allah ta'ala ya haɗa mu da shi a can ɗin baki ɗaya. Na
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Idh qala lahu rabbuhu aslim. Tuna a yayin da ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka miƙa wuya, ka musulunta. Qala, abin da ya fito bakinsa, aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Don haka bai ja ba, ya ba da kai, ya ce ya ba da kai, gori ya hau. Saboda haka magana ta riga ta ƙare, gani. To fa ku ji fa, an ce ya jawo dangane da umarninmu, ya jawo dangane da hannunmu, ya bauta mana mu kaɗai, kada ya juya zuwa ga waninmu. Wannan shine ma'anar asalin ɗin, ka musulunta. Duk wanda ya jawo ya musulunta, to abin da ake so siffofin da ya kamata ya nuna shine a ga na farko yana karɓar umarnin Allah. Allah ya ce ai kaza, to yana kan wannan tafarki.
Sannan ya hannu, Allah ya ce ba ya san kaza, to a ga yana kyamatar wannan abu. Amma yanzu an ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba, aka ce ka bari, ka ce kuma ba za ka bari ba. Wannan ya nuna me? Mutum ba mutumin kirki ba ne. To sannan hanyar da za a bi domin a bauta wa Allah shi shi kadai ba tare da bauta wa wanansa ba, to shi ake buƙata a wurinmu. Wannan ne yake tabbatar da cikar musuluncin mutum. Wannan kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, me take korewa? Nafi jami'a ma yu'badu min dunillah. Ka kore duk wani abu koma da ba na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba za ka bauta kowa ba, shine la ilaha, babu abun bautawa da gaskiya, la ma'budu bi haqqin illa Allah. To illa Allah ɗin nan kuma wannan tasbiti ne, za ka tabbatar da dukkanin bautar ta koma zuwa ga Allah shi shi kadai. Wannan fa shine ma'anar qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kace da su Allah ne ƙwaya ɗaya, shine Allah guda ɗaya tal. To su kuma kristoci da kasa abin da ba sa so kenan, a ce Allah guda ɗaya ne? A'a, falisu talata ko daga ce ɗayan uku, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, wal iyazu billah. Ina magana? Kun ga yanzu saboda Allah, idan aka ce yanzu da mutane ne suke ɗauke da saman nan ko lura da al'amuran mutane, kuma aka ce ku uku ko ne kayanku ne ko ke lura, kamar yadda kamfani yake yanzu, sai ya zama da cewa ran ɗaya daga ciki ya ɓaci, da Allah ɓangaren da yake kula da shi ya za a yi tun da ransa ya ɓaci? Yanzu sai fushi sai ya gaba, ko dai waɗancan biyansa tallafa, kuma wataƙila abin ya fi ƙarfinsu, ko kuma an samu matsala ta wannan ɓangaren. Ai duk kamfani za a samu akwai personal manager ko akwai finance manager ne ko wace tsiya ne manager ko an karkasa an rarraba. To kun ga daga inda aka samu matsala, wannan manajan sai ya rufe ɓangarensa, sai ya ce to shi fa ba zai aiki ba. An samu matsala ko ba a samu ba? To wannan tangardar ita ake gudu kada ta faru, kuma kar a samu irin wannan tangardar. To shi yasa shi wannan baya da abokin tarayya, Allah ne ƙwaya ɗaya tal. Don haka wani bai shiga cikin mulkinsa ba, ballantana har a iya samun matsala yau sai a ce to ai wancan ya yi fushi, saboda haka shi zai ba da ruwan sama ko kuma shi zai ba da arzikin, to ya ɗauki arzikin cak. Ai ta boka ne ya ce to bari a tsaye ma da cinikin gaba ɗaya magaɗiya ko kuwa ya zo yana hada-hada a kasuwa, kullum wurinsa ana cika gabas da yamma, kudu da arewa, bakinsa ne za su zo. To shi kenan ranar sai dinga cika baki cewa to ai in banda ni duk kasuwan nan akwai mai ciniki na ne, ai ne kaza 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 kaza. Shi ko boka yana kusa sai ce to wannan bari a yi maganinsa, shi bari a tsaye da cinikin, sai ya kulun boto, sai ga mutane suna watsa suna tarwatsewa. Idan ya ga dama sai ya jefa wani abu. Ba yana ɗaya daga cikin sharri da lalata da wani lokaci tsakanin miji da mata ake musu wannan sirrin asirin, shikenan sai a jefa mace ko a jefa namiji warin jaba, sai kaga shikenan matarka ce wannan da ka saba da tayo da gobe, amma ta zo ta zauna kusa sai ka ji warin jaba take yi. Wannan zaman zai yi? Kun ga dole a uwar wadi ko shi mijin a jefa masa wannan warin jaba. A ƙarshe yanzu yaya zai saurare ka? Za ta saurare shi ko ba ta saurare shi ba? To shi sha'anin Allah kayansa ne, shi kaɗai ne. Shi yasa ya ce Allah ne ƙwaya ɗaya, Allahu samad, wanda ubangijin nan duk wata buƙata idan aka tashi aka ɗebo ta, shi kaɗai ake nufinsa da wannan buƙata. Mai neman haji shi yake roƙa, mai neman aure shi yake roƙa, mai neman kasuwa shi yake roƙa, mai neman aiki shi yake roƙa, mai neman 'ya'ya shi yake roƙa, mai neman ya je lafiya ya da lafiya wa yake roƙa. Duk dai kun ga Allah ake nema, shi za a nufa. Ce lam yalid wa lam yulad. Shi fa ubangijin nan guda ɗaya da ake ta maganar abauta masa shi kadai, bai haifa ba, Ba shi da ɗa, ballantana a ce wata rana zai gaji sai an kula da shi, babu. Ba maganar zai bar gado, saboda haka kada ya tafi yau babu wanda zai gaje shi. Ai baya mutuwa, don haka bai haifa ba, kuma ba haihuwarsa aka yi ba, ballantana ce shi ma ga daye. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani abokin tarayya da ya kama da Ubangiji. Wata tamka da ta zo daidai da Allah babu, ko ta haɗu da shi a cikin al'amuransa babu. Shi kaɗai ne shi yake da wannan isa. To don haka Allah yake gaya mana jawo wadda Annabi Ibrahim ya jawo ya miƙa wuya ne akan haka. Don haka mu ma musallama mu miƙa wa Allah wuyanmu. Duk hanyoyin da ake bi a yi biye-biye wajen bautar Allah, to wallahi mu rabu da ita. Shi yasa duk harka ta kulumboto, harka ta tarayya da Allah, bokanci ne, bori ne da sauransu, to wannan duk ba hanya ce sahihiya ba. Duk abin da ka daga hannu ka roki Allah ka ce baka, Allah ya alƙawarin zai baka. Allah yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni ko ya ce fa inni qarib. Duk lokacin da bayina suka zo suna tambayar ka game da ni, to fa ina kusa, ina kusa. Yace ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira duk sanda ya kira ni. Da ka ce Allah, mai Allah ya ce fazkuruni ce azkurkum, ku ambace ni zai ambace ku. Ka ce Allah, ce a man saniya aka yi faɗi, ce ga buƙata ta, ya ce shikenan an karɓa, je ka an gama maka. To kuma kai da kake da Allah za ka wahalar da kanka bayan misalai da yawa suna nan jibge, wanda an masa magana ya ce a shi yana da Allah, kuma ya roƙi Allah, kuma Allah ya bashi, kuma Allah ya nuna shi shi nasa ne. Tunda har ya bashi aikon gani shi bai ya ce shi yana da Allah, kuma ya Allah ya masa. To yanzu shi na Allah ne ko ba na Allah ba ne? Kun ga na Allah ne. To lalle mu riƙe Allah. Na mu je gaba.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa wassa biha Ibrahim banihi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi wa ƴaƴansa wasiya, wa Yaquba, haka shi ma annabi Yaqub yayi wa ƴaƴansa shi ma nasiha. Me ya ce da su? Ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allaha astafa lakum ad-dina. Haƙiƙa Allah ya zaba muku addini. Wani addini? Inna ad-dina inda Allah al-islam. Addini a wajen Allah shine addinin musulunci. To Allah da kansa shi ya zaba mana wannan addinin, ya ce kar mai kowane addini, duk wani addini ƙarya ne, ba wani addini na gaskiya an ba addinin musulunci ba. Kowane addini ka ɗauka to addinin banza ne, da ka ba za ka ga ba inda zai kai ka, bakinsa ƙofar gida. Amma wancan na Allah Tabaraka wa ta'ala idan ka bi shi dodar shine zai kai ka har gidan aljanna, har aljanna sai ka shiga inda ka bi musulunci. To wasiyar da suka yi shine su ne musu wasiya ne da cewa hakika Allah ya zaba muku addini, ga gargaɗin da za mu muku, fala tamutunna, kada ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimuna, face sai kuna musulmai. Domin idan ka mutu kai ba musulmi ba ne, to kai da rahamar Allah kuma Allah ya kiyaye, shikenan ba. Wannan musuluncin da mutum yake kallo kamar ba komai ba, a'a wallahi shine gatanmu. Kai addini ba ruwanka da maganar kowa. Duk abin da mutum zai ce ya ce, in dai ka tsarkake zuciyarka don Allah kake, wallahi ka huta. Karantarwa kake yi, ya kayanka, Allah yana kallon ka. Sallah kake kiyewa akan lokacinta, ana zandanka, wai shi sarkin sallah, rabu da shi, yan ci da addini, ba ruwanka. Ko abin ya zo kunnen ka, rabu da shi. Allah shi ya san daidai ko kuma shi zai hukunci tsakanin mutane. To barin aka je lahira an haka ne, yanzu shi ya ci namanka, ya gwaba maka, ya caba maka magana, Allah zai bi maka haƙƙinka ko ba zai ba? Allah zai bi maka wannan haƙƙin. Sannan ya zauna yana cewa oho, su ‘yan san addini to duk su gama, Mu ma ci a nan kuma ma ci a can. Eh, kwa ci wahala a duniya kuma ku je lahira ku ƙara cin wahala. Kun ga duka biyu kenan, double entry ko? Eh, ji masu accounting, duka biyu. A lahira duniyar baka zana kama rukomai ba, shi kuma ya tsaya yayi addini, wanda kuma yake addini Allah zai taimake shi. Ko? Yanzu kuma wanda zai riƙe tarbi ne, ya riko carbon sai yana tafiya ga danga caka gan shi, wai shi sarkin addini, wai shi wai a ce wai lalle sarkin zikiri, ina ruwanka? Yanzu ba tsakaninsa da ubangijinsa ba. Idan Allah ya karɓi wannan abin da yake yi, kai kuma ba kai ba, yanzu ai asararre, kai sarkin surutu mara gaira ba gaira ba dalili, ko ba haka ba ne? To mu daina shiga cikin hurumin bawa da Allah, ba a shiga. Duk abin da kaga mutum yana sai dai in kuskure yake ka kira shi, kuma in da gaske kake kai masa nasiha. Wane eh ka ji tsoron Allah saboda wuri kaza da kaza da kaza, kaji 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 kaji, kai kuma girmama kai ba za ka kai ni za ka ga ji tsoron Allah. Ka za akwai irin wannan ko? Wai da ka ce da mutum ya ji tsoron Allah sai ya ga kamar zagin sa kai. Ni za ka ga ji tsoron Allah, ni kake ga irin wannan maganan ma? An ƙi a ji tsoron nasa, subhanallah. Daga kun san ya faɗa rami ko ya faɗa ba? Ai girmama ka akai. Allah ta'ala da kansa bai yake cewa ya ayyuhan nabiyyi taqillah, ya kai wannan annabin ka ji tsoron Allah. To an ga ma'aikin Allah, to kai gofa yanzu ashe girmamawa ce. Da girmama aka ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, shi ka ji tsoron Allah. Za ka ce ma za ka ji tsoron Allah, shi ni za ka gaya haka da kai nake jin tsoro? Eh, ina ruwanka da abin da nake yi? A wallahi taimako ka yi. Duk wanda ya gaya maka ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, na ji daɗin wannan magana ta. Shi duk mai hankali, mai ilimi, mai tunani da ya je ya zauna, wallahi ya dinga juya wannan abun a ransa yana ah lalle wani yana kaunata wallahi. Ta yi tsoron Allah shi ake guzurinsa a tafi lahira da shi. Sai ce maka ji tsoron Allah, me abin rigima, me abin faɗa a ciki? Babu. To ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Duk abin da ga mutum yana yi din, in dai akan daidai yake, to wallahi ka ja bakinka kai shiru. Idan yana kuskure, ka same shi ka bashi shawara, kai masa nasiha, shi kuma ji tsoron Allah ya karɓa, shi kenan rayuwa za ta inganta. Amma irin wannan rayuwar da muke yin ta kamar rayuwar kadangaru, kai ba za a gaya ma gaskiya ba, kai ba za a baka shawara ba, ta kai ta kawo manya har sun koma suna kame hannayensu saboda jin tsoron sharrin matasa. Kana matashi wai ba za a yi ma faɗa ba, kana matashi ba za a ce ba kai daidai ba, kana matashi ba za a baka shawara ba, babban ka ba zai maka magana ka ji ba. A'a, kai an ce dan me ma kai ba a kyauta maka ba. Nan gaba wannan babban babu shi, Allah zai karɓe shi ya tafi. Daga nan ko baka da mafaɗi, kana gadara kana takama, kai duk abin da ga dama yi kake. Ka tarar da yaro yana cika baki yana ubansa ma bai hana shi ba, balle uban wani. To kaga yanzu wannan harbin da yake yi, kai ma da zaka yi magana kai yake harbawa, ubansa shi ma bai isa ba balle. To kai yanzu ka mazo ka ce masa wani abu. To wannan lafazin kuma mummunan lafazi ne, mutum ya buɗe baki ai reni ne ka ce babanka ma kansa. Shi ne ai wani uban ya zo, yaro ne za a ladabtar da shi, shi kenan sai yake irin wannan furicin. Uban yana ƙara zuwa ka ce to ai gaji ma abin da ya ce, uban ya gaura masa mari, ya ce to yanzu na isa ko ban isa ba? Ai kun ya kyauta ko? Eh, ya nuna ya ce to yanzu na isa ko ban isa ba. To da haka kuma ya gaya wasu waɗanda ya ce duk ran da kuka gaishe na ba daidai bai ce kula daftar da shi, kai masa. Kuma wannan shine daidai. Nan gaba za ka girma kuma za ka gane duk abin da aka yi maka wallahi sai ka yi tunani ka ce Allah sarki, ashe ƙaunarka ake kuma son ka ake da aka ce ka gyara. Allah ta'ala ya shirya da mu ya ganar da mu. To mu gane wannan wasiya da annabawa aka ce gashi Annabi Ibrahim ya yi wa ‘ya'yansa, su wa ‘ya'yansa? Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Sannan kuma ga kuma jikansa annabi Yaqub ko? Shi kuma ɗanwa ɗan Annabi Ishaq. Shi ma kun ga tsatsofa ya alheri ko? Gashi tun daga sama yanzu har ƙasa, yanda uban yayi wa ƴaƴan, kun ga ƴaƴan su ma sun yi wa nasu kenan. Yau gashi jikan Annabi Ibrahim shi ma kuma yana wa nasa ƴaƴan wasiya da me kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. To abin da nake so in ja hankalin mu a nan, wajibin iyaye ne su dinga zama da ƴaƴansu. Lallai ba wace ake kullum kullum ba.
Amma lalle ya zama a ce akwai gadar da take haɗa ka tare da su, ba garin Allah ya waye ka fice, saboda aka kai da dawowa sai bacci. Sannan ba babu in tsakanin kai ana sallah, kai an yi sallah, kai kun je gidan su wance, goggo wance, babar mu wance, kun je kun gaishe ta, kun je gidan kaka, ku tafi. Waɗannan kalmomin fa duk wasiya ce, domin wannan umarnin da kake ba su daga ranar da babu kai su ne kalmomin da za su dinga tunawa, wallahi da baba yana nan, wallahi ba a isa a ce yau kwana kaza ba a je wuri kaza ba, ko ba haka ba? To kun gai, to lalle ka dinga umartar su, kana zama da su, kai kun yi sallah yau, kai waye dan yi sadaka yau, ba ku san sadaka tana da amfani ba, a dinga yawaita sadaka. Waye bai je aikin da aka yi masa a yau ba, to lalle ka dinga zuwa aike. Tunda aka ce waɗannan gayen da suka yi sun yi wasiya, to kai ma dinga yin wasiya, musamman harka ta addini, wallahi kar ka yi wasa da ita. Saboda yanzu babu abin da ya rage mana face kawai ka zama na kana kan gwadaban addinin Allah. Abu na biyu, duk abin da za ka yi to kai ƙoƙari ka ba 'ya'yanka ilimi. Abu na uku, ka kiyaye da tarbiyyarsu. Ko yau Allah ya karɓe ka, ka gama. Amma ka kuskure yanzu ɗanka baka ba shi ilimi ba, baka ba shi tarbiyya ba, wallahi a duniya sai ka ci bakin cikinsa da idanka, wallahi sai kai kuka, kana shiga damuwa. Ah, to ɗa babu tarbiyya, ya je amininka ya je ya ɗuɗɗura masa ashar, ba za ka shiga ɗaki kai kuka ba? Ce yanzu aminin na za ka yi wa haka, kuma ka bashi yanzu ya riga ya yi riƙar da wai shi kai ma ba za ka yi masa magana ba, to me za ka yi? Ko a zo a ce a uwarsa ce ga irin abin da ya zo ya mata, kuma me ya janyo? Rashin tarbiyya. Kwanan nan na ji wani alƙali sai da ya hawaye a garin nan, a garin nan rigima ɗa da uba, ɗa da mahaifinsa, gidansa ne fa uban ya ba ɗan, ya je ya zauna, ya dinga masa rashin albarka da rashin tarbiyya, sai uban ya ce tashi ba shi gidansa, sai ya ce ba za a tashi ba, gidan ai ya masa gyare-gyare. Akan wannan an kiya tashi, duk abin da zai ya je yi. Abu shine ya kai har kotu. Wallahi alƙalin sai da ya kuka, aka ce da idansa, ya ce yau an zo zamanin da wai ɗa ne yake ubansa irin wannan kangara, ubansa ya ce kaza ya ce ba zai ba. Ai kai ka san lamari ya ɓaci. Uba ba, kun san waye uba kuwa? Babu wanda bai sani ba, tun da nan don babu wanda aka wurgo shi daga sama, babu. Kuma na daɗe yana faɗa mana ce duk wanda kaje yana kafafa yana kirari a cikin al'umma, ni ne wani ɗan wane. Ku duba yadda ake gangi, yan tauri su zo suna yanka jikinsu, kaji suna kirari ko? Wannan kirarin ba tunƙaho suke da gidajensu ba, shi ne wani ɗan wane. Ai da uba ake ado. Kai ka tabbatar mahaifinka zuwa ya je ya bi sunnar ma'aiki, ya je ya yi aure, saboda haka aka samar da kai, shi yasa kake tunƙaho da sunansa. To yau a ce baban kuma ya ce ma ya kaza ko kamar kaza, ka ce wai ba za a yi ba. Har a samu wanda wai shi da ubansa ya taho shi ya to wallahi ba zai iya ce masa sannu ko ina kwana ba. Wallahi suna nan da yawa. Babansa ya taho, shi ya taho, amma babu, ba girmamawa ko ta minti ɗaya. Ko ma ga ya ci kule, wai abin da yake tunani in yi dan murje fuska, wai uban ba zai ce masa kai wannan abin hawa ne, ya ce da Allah zo ka je ka kai nan unguwa ba. Ce ai ka san na bashi fuska yanzu nan zai ce wai shikenan shi a zo ai ta wani aikin wahala. Kawai ya ga wai sai ya cije, sai ya ce ai cijiya ne wallahi. Kai ne wahalalle, kai ne wahalalle, kamata dina tudara ai yanda kai sai an maka wannan abin da kake gani kamar ka ci bulus, na rantse da Allah ba shi kaci, wallahi alazim ba shi kaci. Kana zaune za ka ga yanda ɗanka zai maka, kuma wallahi sai an gwammace gara kai wanda kai da wanda ƴaƴanka kuma za su yi ma. Wallahi sai kai kuka da idanka, sai ka shiga tashin hankali. Allah ta'ala ya shirye da mu. Don haka mu dinga zama da 'ya'ya, muna sanin harkar rayuwar da suke ciki. Kada a dinga bar wa mata kawai tarbiyya. A'a, ka ce ita za ta kula da su, ita za ta yi komai. A'a, za ta taimaka maka. Ba ka nan ta kula, kana nan ka matsa kora, ka sa ido. Ba wani zancen maganar ka cewa yaron zamani ne, ayyan zamani ne, saboda haka ya za ka yi da su? Wallahi da yanda za ka yi da su, kai ma ba haka aka yi da kai ba.
Irin yadda ba a zuba maka ido an ƙyale kai abin da kake so ba, kar ka bari kai ma ka zuba 'ya'yanka ido ka ce wai sai abin da ga dama, wai lokaci ne. Kai ma naka iyayen da sun yi sakaci haka za su ce, zai su ce lokacin ne. Domin irin naka lokacin zaka ga akwai waɗanda yake ba a matsa a kansu ba, kuma sun kangare din, sun yi abin da bai dace ba. To kai sai ka bari, kai kuma sai ka yi wa naka irin aka san kai kuma abin da aka yi maka. To ba daidai ba ne. Kowa ya sa ido, kowa ya matsa kora, kowa ya ja kunne, kuma kowa ya dinga nuna ɗansa ƙimar manya a waje. Wannan babban da ake renawa, ai shi ma ya haifi irin wannan naka. To yanzu sai ka bari kai kaɗai yake tsoro, kai kaɗai yake ganin girma, kowa a titi, saboda haka mutumin banza ne. Har ka ga yaro don kai masa kuskure kana mota ko shi yana kan babur, saboda haka zai iya buɗe yatsu biyar sai haka ga dattijo da farin gemu, amma wallahi sai masa haka. Kuma wallahi ka ji ta karkare sai ya ambata ce uwarka. Wallahi ko wanda akan danja na taba jin yayi irin wannan, wallahi ya buɗe yatsu biyar, wallahi zaki uwar dattijan nan malam. Yanzu wannan yaron arziki ne, kuma ya za ya gama da duniya lafiya? Ai sai ya sha wahala a rayuwa. Ƙarshen ta kafin ya je inda zai je, wallahi sai ya yi karo, sai ya ɗanɗana kuɗin, sai ya ji bakin cikin wannan abu. So da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah. Yin daidan mu shi kadai ne zai zaunar da mu lafiya. Amma Allah ya ka fanɗare kana kallo ka ce ba za ka yi ba, to ka samu matsala. In annaba za su zauna da ƴaƴayensu su dinga karantar da su, ga Luqmanul Hakim, salihin bawa, ku duba irin tarbiyya, duk maganar shirkar nan daga kanta ya fara. Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai dana karkai shirka da Allah, karkai. Yanzu ko uwa sai ta ɗauki ɗanta ya raka ta wajen boka. Akan me? Shi zai jiyo ya ce au mama na ji aikin wannan baba da yanzu yake watsi da ke ɗin nan, wallahi kin ji an ce akwai wani malami idan yayi wani asirin, ya kika bari har yaron ki ya san wannan abu? Aikin zo da matsala. Da an yi bakon malami a gari irin wannan malaman tsubbace-tsubbace, dandanan ita za a kawo labari, wata za ta rubo kai da zo ce mata to fa an samu ba wani mai zafin yawu ya zo, saboda haka ai wannan dandanan wallahi aikinsa an ce kamar yankan wuka aiki. To sai ku zo ku yi ta kawo gidanku shirkance-shirkance, ku rusa gidan, ku lalata gidan. Yi masa magana akan sallah, yi masa magana akan kar ya dinga takama a cikin jama'a, kada ya dinga alfahari. Duka wannan abin ba zaunar da shi ya dinga gaya masa, me yasa kai ba za ka zaunar da ɗanka ka dinga gaya masa irin waɗannan ba? Wajibi ne lalle mu kiyaye. Allah ta'ala ya shirya da mu. Na mu je gabaran mu.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ya ce am kuntum shuhada, ko ku kuna halarci, ku shaida ne, kun kasance shaida, idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo ma annabi Yaquba, idh qala li banihi, a lokacin da ya ce da 'ya'yansa, mata abuduna min ba'di, ya tambaye su ya ce me za ku bautawa bayana? Qalu, sai suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta Ubangijinka. Yara sun tarbiyantu ko ba su tarbiyantu ba? Sun tarbiyantu ko? Ce za mu bauta wa Ubangijinka a bayanka, wa ilaha aba'ika, sannan kuma za mu bauta wa ubangijin iyayenka Ibrahima, daga kan Annabi Ibrahim kakansa, wa Isma'ila da annabi Isma'il, wa Ishaqa, ya ce da Annabi Ishaq, ilahan wahida, kuma Allah fa ƙwaya ɗaya, ba biye-biye, ba jone-jone, Allahn ƙwaya ɗaya ne, shine wanda zai alkawarin nan, ubangijin mahaifinsa shine ubangijin kakan nasa, shine kuma ubangijin iyayen iyayen nasa. Saboda haka ya ce waɗannan to su kaɗai shine ubangijin ƙwaya ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu gare shi muka sallama muka miƙa wuya ga baki ɗaya, Allah shi shi kaɗai. To kun ga a nan Yaya wasiya ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi aikinta. Wannan Yahudawa sun zo ne sai suke ƙaryar cewar ai Annabi Yaquba wasiyar da ya bari shine cewar abauta wa addinin da suke kai, a zama kiristoci, ai kiristanci. Saboda haka sai Ubangiji ya kore wannan magana, ya ce am kuntum shuhada, ko kuna halarta ne? Makaryatan kawai ƙarya suke. Za su yi masa ƙarya cewa wai a ai gashi an ce su bauta wani abu na daban. Allah ya ce ba haka ba ne. Ai Annabi Yaquba lokacin da musuwarsa ta zo, to ga tambayar da yayansa, wa za ku bauta? Suka ce eh, za mu bauta Allah ba ɗaya, ubangijin nan naka, ubangijin Annabi Ibrahim, ubangijin Annabi Ismail, ubangijin Annabi Ishaq. To haka ya kamata dukkaninmu mu tsaya da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, wasiyar magare su, to ku tsaya ku bi Allah da gaskiya, ku yi addini, ku yi musulunci. In banda musulunci kar ku yi komai. Yanzu kun ga lokaci yayi da yan harƙalla da cuwacuwar addini suke shigowa, haɓarayin imani akwai wanda kana zaune sai mutum ya zo sai ya gaya maka ya ce a wannan sai da na Abubakar ɗin fa kai baka san shi ba ne ne? Cewa ne ni abin da na sani shine babanmu ya gaya mun a makarantar islamiyya ma an gaya mun, an ce shine abokin manzon Allah, shine wanda ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin kowa ya musulunta, a maza shi ya fara musulunta, kuma sirikin manzon Allah ne domin ya ba manzon Allah yarsa ya aura. Ai ko ba komai kun ga daraja da ta kai ana abuntaka ta kai, mutunci ya kai. Ya ɗebi dukiyarsa lokacin da kowa ya hana dukiyarsa, ya ɗauki dukiyarsa ya danka masa ya ce ungo ya Rasulullahi, aje a yi hidima da ita. Da Annabi ku ya zo ya sa asusu ya ce a kawo gudunmawa, gaba ɗaya je ɗebe dukiyarsa kaf gaba ɗaya ya kawo ce ya Rasulullahi gata. Wanda wannan ya gwada cewar imaninsa ya kai ƙarshe, tunda da Sayyidina Abubakar da ya ɗebo nasa ce yaya me kaɗai ya ce gaba ɗaya ya ɗebo ya ce a raba biyu, saboda manzo Allah ya san ƙarfin imanin kowa, ce raba biyu, ɗau rabi ka bar rabi. Shi kuwa wancan aka karɓi nasa, tun da wata kyautar za a yi ta amma a koma ɗaki fashe da kuka ce wayo Allah ne sa na ɗiba daga na bayar. To ba kai ka ɗebo ba, yi abin da za ka iya shi kenan. To ma'aikin Allah kenan. To amma yanzu sai wani sai ya zo sai ya ɗan rabe ka sai ya ce da ya faɗa ka yi ce gaskiya ne, ka san eh abokin Annabi ne kuma ya ba shi auren, amma baka san me yi ba ne ne? Sai ce me kamar ya eh na san yayi halifanci, yayi gaskiya, ya tsaye da adalci, ya yaki wanda suka hada zakka, ya tafi akan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a'a, ina gani baka da labarin abubuwan da suka faru. Mugu wannan horawan imani ne ba, wallahi sace maka imani ne, fashi ne maka. Can sai ka ji ya ce da kai, kai baka san bayan ma'aikin Allah sun cinye wa Nana Fatima abin nan ɗanta ba, gadanta. To kun ga yana son zai wulaƙanta sai da Abubakar kenan. To billahi lazi yana fara wannan ka taka masa burki. Idan da wata ƙasa ka ɗan tuttofa yawo a hannunka, ka dangwalo ƙasa ka rufe bakinsa kif, shekarar kuma jan irin wannan matsiyaci sai da dare maka ɓarawan banza ɓarawan wofi ne za ka zo ka raba da imani na banne da addinin da babana ya nuna mun, ya ce sai da na Abubakar mutumin arziki ne, shi ne halifan ma'aikin Allah na farko. To wallahi sai ka kula, kuma ba a gane su sai da karatu. In ba karatu yanzu nan zai ta maka dabara ya lauyance ka. Yan duniya lokacin da suka zo da farko, wallahi al'azimu sanda ake kiran Shi'a, muna sakandare lokacin daga Iran ana aiko mana da abun nan, me sunan magazin ɗin nan, Mahajuba, akwai ta, akwai wannan Echo of Islam da sauran wasu littafansu duk da suke kawowa. To tun a wannan lokacin in kai maganar Shi'a ma za su ce wallahi su ba yan Shi'a ba ne, saboda taƙiyya. Amma kun gani tafi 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 ka ce yan Muslim Brothers ne mu. Amma yau ba ta tabbata ba, ba su suke fitowa da kan suna faɗa ba, suna su yan Shi'a. Ashe da can kuma ƙareta ne ke. To ya wuce kuma kan aminai da abokan ma'aikin Allah, sai a zagar maka iyayen da su ne iyayen muminai, matan ma'aikin Allah. Allah da kansa ya ce waɗannan uwayenku ne, idan manzan Allah ya bar duniya ba wanda zai aure su, saboda zai aure babarsa.
To wanda ya da shi mumini ne, suna na Aisha, su Khadija da su Zainab da su Hafsa da sauransu, duk sun zama iyayensu. Amma in suka buɗi baki yanzu duk su la'ance su gaba ɗaya. Ka je yau ka ce sunanka Abubakar, a ce kai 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 da Allah canja sunan, haba da Allah. Ce Umar, ya ce haba da Allah, sai ka ce wani gunki, ta Allah canja. Sai a labtu a shar'a watsa masa, a ce masa gunki, a ce masa waye, haka kurin. Ina mutunci a nan? Ko babanka ne aka ce ga aminin babanka kai masa wulakanci, ai ka zama ba dan arziki ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To balle aminin manzon Allah, abokin manzon Allah, thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Daga shi ba sai sayyidina Abubakar fa da aka ce ya bar Makka ya tafi Madina. Waɗanda suke neman sa fa kafare ne fa suke neman ma'aikin Allah za su kashe. Allah ya ga musifar takura ta kai, wulakancin yayi yawa, ya ce tattara nasa ya nasa ya fita ya koma Madina, ya je rayuwa tare da Ansar. Ansar mutanen kirki ne, masu taimako ne, za su tsaya za su taimake shi. Ya fito yana kallon garin Makka ya fashe da kuka, ya ce ita ce mafi soyuwar gari a wajena domin danje mai masa. Ya ce amma babu yadda na iya, zan fita zanta. Ya tafi. Lokacin da ya je ya samu Sayyidina Abubakar a gida, Nana Aisha ta ce wallahi ba taba ganin wanda yake kukan farin ciki irin wannan rana kamar mahaifinta ba. Da ya zo ya ce ga abin da Allah ya ce, dan Allah in babu aminantaka wa za a je a gaya wannan? Manzo Allah shi gidansa bai je. Ya ce gashi ga abin da Allah ya umarce ni. Ya ce ya Rasulullahi, ina neman alfarma guda ɗaya. Ya ce wace ce? Ya ce dan Allah ka bari in raka mu tafi tare. Wanda ba za a bi sawunsa ba a neme shi a kashe shi saboda aminantakarsu ba zai iya barin manzan Allah ya rabu ba. Ya ce ya Rasulallah, ya ce ina son in bi ka. Ya ce ne maka wannan alfarmar, zo mutum. Wallahi sai fashe da kuka saboda murna. Murna ya fi san me zai faru. Suka fito suna tafiya, sai ya shiga gaban annabi, sai ya dawo gabansa, sai ya koma gefen damansa, sai ya dawo gefen hagunsa. Ya ce Abubakar, ya ce me ya faru? Sai ce ya Rasulallahi, ya ce mutanen nan makiya ne, za su iya harbo kibiya. Idan sun harbo kibiya ni in aka same ni ba komai, don an kashe ni wallahi ba a yi komai ba. Ya ce amma wallahi suka same ka suka kashe ka, to sun kashe duniya baki ɗaya, gara rayuwarka da rayuwata. Sun tafi sun tafi sun tafi, suka ga alamun za su cin musu, suka samu kogo, sai suka shige cikin kogon. Da suka shiga cikin kogon nan, tararwa suka yi akwai ramin gashika a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai lura ba, amma sai da Abubakar ya gane, ya sa kafarsa ta dinga galla masa sara da cizo. Amma bai iya gaya annabi saboda me? Saboda annabi kada hankalinsa ma ya tashi. Ya take wurin, ya dinga shan cizo malam. Manzo Allah ganin sa ya kawai yana tagumi, yana tagumi. Ce me ya faru? Daga nan sai fahimci, ah, gafi matsala. Kun gani? Wannan fa duk yana yi saboda kare martabar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wallahi, ya ce da mutanen nan sun zo har kan inda kogon da suke, ya ce da sun sunku, ya ce wallahi za su gamu. Amma Ubangiji sai ya sa yanar gizo-gizo kuma ta zo ta mamaye wurin. Ba wani alama da yake nuna cewa ma wani ya zo ya shiga wurin, an gama da wurin. To yanzu dan Allah, wanda ya irin wannan, wai ya ce wai shi ya fi son ma'aikin Allah, wanda duk sun gama shan azabarsu da wahalarsu, sun yi irin wannan mutuncin, sun tsaya tsayin daka sai da addinin nan ya zo ya samu, kai ka zo ka samu addinin cikin arha sauƙi, kuma ka ce za ka aibanta shi, kuma Allah ya ƙyale ka, kuma zuriya ka ta yi albarka, wallahi ba za ta yi ba. Saboda haka wallahi tun a yanzu mu ci gaba da raba ƴaƴayenmu da irin wannan tafarkin. Duk wanda ba tunaninsa alƙur'anin nan ya zamanto shi ne dastora ɗinsa ba, shi ne shari'ar da zai aiki da ita, ita ce za ta zama masa jagora ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama na cewar da gaske shi yake ƙauna ba, ya yadda cewar bayi da wata alƙibla da ta wuce wannan gabas ɗin ita ce alƙiblarsa, ya yadda da cewar duk wani abu gabaki ɗaya malam in dai musulmi ne, al-muslim akul muslim, musulmi ya zama ɗan uwan musulmi ne, tare suke, kana jinsa a ranka.
Ka kiyaye da dukkanin umarnin da manzon Allah ya bayar, a yi kaza, a bar kaza, to duk kai da waɗannan abubuwan, wallahi shine zaka rabota. Amma a zo a dinga maka dabara, ana maka wayo, ana jefa maka wani abu da zai yaudare ka, fusge ka, wannan baya daga cikin addini, kuma wannan ba zai taimake mu ba. Don haka mu kiyaye, mu kuma zauna lafiya. In Allah yadda, Allah ta'ala zai shirye da mu, kuma Allah zai datar da mu. To don haka za mu rufa da wannan ko kuma ba shi haka na? To bismillah.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ce tilka ummatun qad khalat, wannan fa ita ce wannan al'umma da ta shuɗe, wato al'umman nan ma'ana ta Annabi Ibrahim da ƴaƴayensa. Kun ga da yanda suka yi rayuwar da yanda suka zauna. To ai laha ma kasabat min al-iman, ai abin da suka yi na imani yana nan tare da su. Su yanzu sun ci arzikin wannan abin da suka zo suka yi, sun tsaya sun yi addini da gaskiya, sun yi abin da ya dace, sun yi musuluncinsu. Don haka ba su bauta wani Allah ba, suka bar Allah, sun tsaya tsayin daka suka ba Allah da gaskiya. To ashe wannan abin da su suka yi, lahama kasabat, abin da suka aikata na imani, na alkhairi, na aiki na gari, to lallai su fa sun samu, sun dace. Kuma Yahuda da Nasara, ko kuma mai Allah ya ce walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata naku, to kuma naku ne. Shine abin da suka yi ne mai kafirci, al-ma'asi, sabo na Allah da suka zo suka yi. Da haka Allah ya ce wala tusaluna amma kanu ya'malun, ina ruwanku, ba za a tambaye ku dangane da abin da suka zo suka aikata ba. Ku ji da naku aikin, su ji da nasu aikin. Kun ga dan haka duk wanda ya mai kyau kansa, wanda ya mara kyau shi ma kansa. Shi yasa Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin ce khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin ce sharran yara. Duk wanda idan ya shuka alkhairi to yana nan, Allah ya kai mu lahira zai ga alkhairi. Wanda ya sharri shi ma Allah ya kai mu lahira zai ga wannan fandarar da ya yi da iya shegen da ya aikata. Don haka kuma bin Allah da gaskiya din ko wannan ayyuka na gari, mutum yana cin moriya da nasararsu tun a gidan duniya. Ba za ka taɓa bin Allah ka taɓe ba, ba za ka taɓa bin Allah ka tozarta ba. Idan ka ga wani abu, abin da ya kamata ka ɗauke shi ita ce jarrabawa ce Allah yake so ya maka. Saboda waɗanda suka fi shiga tsanani da bala'i da masifa su ne suwa? Annabawa. Ai kaga zaɓaɓɓu ne, kuma su sun kiyaye sau da kafa, suke kiyaye umarnin Allah, ba sa yi wa Allah ma laifi. Allah ya tsarkake su, masumai ne su, mu ne ba masumai ba. Saboda haka ba sa saɓan, ba sa yi ko kaɗan. To amma tare da haka rashin lafiyar da annabawa suke yi sai an ninka namu biyu. Zazzabin da zaka zo ka ji kamar zaka mutu, kana girgiza, hankalinka na tashi. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam sai an ninka masa gida biyu, a sa masa haka ne. Ku duba sanda ajalinsa ya zo, ku duba suman da ya dinga yi ba, kwana 7 yana suma ba, sallallahu alaihi wasallam. To ka san kuwa an ji jiki, an dandana kuɗa, a haka ake ɗaukarsa. Yau girkin wacce ce, saboda haka a kama shi a kai shi, har sai da ya samu alfarma sauran matan a bashi a ɗakin Aisha, har kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a nan a ɗakinta, kuma ya zama nan a nan aka binne shi, sallallahu alaihi wasallam. To dan kana bin Allah, an ganka kullun sallah, kullun karatun alqur'ani, kullun zikirin Ubangiji, kullun sadaka, kullun zumunci, kullun kyautatawa, zama da makota lafiya, kyautatawa a ko ta ina, hannunka yana zuwa ko ina. To wannan ba shi yake nufin cewar ba za ka yi haɗari ba, ba za ka yi ciwo ba, ba za ka yi rashin lafiya ba, ba za ka yi faɗa da matarka ba, ko ba za ka yi gobara ba. Wannan ba haka yake nufi ba. Allah zai daɗa jarraba ka. Ai shi yasa ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarraba ku ya gani wani ne mafi kyawun aiki daga cikin ku. Aikin naka ake so, zaka daure? Zaka daure ko ba zaka daure? To kana wa daurewa kuma To kun ga tungu ma'aiki ya ce daidai da ƙayar da za ka taka ka ji zafin ƙaya ta cake ka, ya ce sai an kankare maka zunubi da wannan. To ballantana kuma yanzu a ce ka kwanta asibiti, balle a ce an yi ta ɗura maka ruwa, wataƙila an maka ƙarin jini, wataƙila an maka wankin ƙoda, ya kake zato ko tunani? Ai kankarar zunubi kake samu. Shi yasa shi sha'anin mumini gaba ɗaya duk ta kowace fuska alkhairi, in ya samu ya yi godiya ga Allah, in ya rasa ya yi haƙuri, shi kenan. Da hakan Allah ya jarraba ka kawai sai dai ka yi haƙuri abinka, babu ruwanka. Allah ta'ala ya datar da mu. Nan za mu kwana, sai Allah kai mu gobe za mu ɗora daga kan aya ta 135 insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa na daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah kuma ya yafe mana. Da haka sai gobe insha Allah.